Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka wa anama ala abdi wa rasuli Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man salaka sabilahum wa iqtafa atharahum wa intahaja nahjahum ila yawmiddin. Yan uwa waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun son bayani mai taken gyara kayanka. Muna son mu gado abin da ya sa matsala ta same mu, abin da ya sa muke cikin wahalar rayuwa. Mun yi iya ƙoƙarinmu mun kasa fita, muka ce zunubinmu ya ja mana. Abin da nake so in ƙara jan hankalin kaina da sauran 'yan uwa musulmi da ke sauraron mu a wannan lokaci shine cewa ba daidai ba ne kullum idan matsala ta faru mu mai da al'amarin ga shugabanni mu zarge su. Shugabanci na Allah ne, kuma yana ba wa kowa shugaba ne irin nasa. Shi yasa da yake babu wanda ya kai darajar sahabbai duniya, sai zanto shugabansu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan wucewarsa Allah ya zaɓa musu wanda shine afdaluhum wa khairuhum, wanda ya fi su falala, ya fi su daraja, shi da Abubakar. Lokacin da mutane suka fara haifar da abubuwa iri daban-daban, sai Allah ka musu mai tsanani a cikin sahabbai shine Umar. Lokacin da rikici yawa tsakaninsu, sai Allah ta'ala ka musu Usman, wanda darajarsa bata kai ta Umar ba. Lokacin da muta bidi'o'i suka bayyana aka tattarwatse a khalifanci Sayyidina Ali, sai Allah ta'ala ya kawo wato ƙarin saukar daraja da martaba ta sarauta ita kanta, ya zama wani wuri ma ake iko, wani wuri ba a ma ikonsa. Don haka mulkin kansa yana tafiya ne daidai da yanayin jama'a. Shi yasa wani mutum ya zo wurin Sayyidi Ali radiyallahu anhu, ya masa magana, yana ce masa, me yasa Abubakar da Umar suka yi mulki aka ji daɗi aka zauna lafiya, kai da ka zo mulki aka samu fitina da tashi hankali? Sai ce saboda Abubakar da Umar iri na irin Usmanu ke tare da su, ni ko ni da Usmanu irin ka da irin muke tare da su. Ma'ana kama takunu yuwalla alaikum, yadda kuke haka za ku samu shugaba. In ka je ƙauye ka tarar da limamin ƙauye bai iya karatu ba, ka tarar da mutanen ƙauye ba su iya karatu ba. In ka zo birni ka tarar da mai tajwidi yana kira, in ka zo masu kira ake ƙarƙashin sa. Haka lamarin yake. Saboda haka sanda duk muka gyaru, sai Allah ta'ala ya gyara mana shugabanci. Idan muka ga shugabancin mu ya lalace, to kanmu ya kamata mu fara zargi. Shugaba yana tasirantuwa da ayyukan talakawansa. Ga annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda zuwa cikin Musnadul Imam Ahmad a mujalladi na 3 shafi na 471, wani mutum ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar asuba. Ya ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan sallah ya karanta suratul Rum, alif lam mim ghulibatir rum. Yace sai ya rinka taraddudi a wata aya, sai ya kai ya komo, aya tana so ta kubuce masa, yana so ya manta ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka sauka ma alqur'ani, da Annabi ya kare sallah sai ya yi jawabi, ya ce innahu yalbisu alayya alquran aw yulabbasu alayya alquran anna aqwaman minkum yusalluna ma'ana wala yuhsinuna alwudu, faman shahida as-salata ma'ana falyuhsin alwudu. Manzo Allah ya ce Qur'ani na rikice mini ina sallah saboda wasu cikinku suna zuwa masallaci su yi sallah ba tare da sun kyautata alwala ba. Don haka duk wanda ya yi sallah tare da mu ya tabbata, ko duk wanda zai sallah tare da mu ya tabbata ya kyautata alwala. Annabin Allah ne fa. Amma mamu wanda bai yi alwala mai kyau ba ya yi masa tasiri, aya ta fara ya fara manta aya. Wannan hadisi a cikin sifatus sala Muhammad Nasiruddin Albani ya kyautata isnadinsa, ya ce hadisi ne mai kyau. Wannan shi yasa Ibn Kathir a cikin tafsiri yake cewa wa hadha isnadun hasan wa matnun hasan wa fihi sirrun ajib wa naba'un gharib, wa huwa annahu sallallahu alaihi wa sallam ta'assara bi nuqsani wudu'i man i'tamma bih, فدل ذلك على أن صلاة المأموم متعلقة بصلاة الإمام. Ibn Kasir ya ce wannan isnadi mai kyau ne, hadisin ma mataninsa mai kyau ne, Gundarin madarar hadisin mai kyau ne. Ya ce a cikin hadisin nan akwai wani sirri mai ban mamaki, akwai wani labari mai tada hankali. Ya ce shi ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasirantu da rashin kyawun alwalar wasu daga cikin da suka bi shi sallah. Ya ce fadalla zalika la anna salatal ma'mumi muta'alliqatun bi salatil Imam. Ya nuna kenan sallan mamu tana da alaka da sallan liman. Shi ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan ya nuna kenan rayuwar talaka tana da alaka da rayuwar mai mulki. Kuma wannan istinbati ne sahihi. Ita gaskiya. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ƙara kafa hujja da wani hadisi wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa a wani watan azumi, a wani dare da shi ne daren Lailatul Qadari, ko kuma a wani dare Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi a wani dare ne za a yi Lailatul Qadari. Ya ce fatalaha rajulani farufi'at. Annabi sallallahu alaihi ya fito da gidansa yana so ya tara jama'a ya faɗa masu Ubangiji ya yanke cewa dare kaza shine daren Lailatul Qadari. Fatalaha rajulani, sai mutum biyu suka yi faɗa, suka yi hayaniya, suka zagi juna, suka ci mutuncin juna. Akan wannan farufi'at sai aka ɗauke ta daga wannan daren, sai aka mai da ita daren da ba a san daren da yake ba, ko kuma sai aka mantar da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan daren a dalilin laifin waɗannan mutanen su biyu da suka yi faɗa. Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa fa hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ansahu rabbuhu bisababi ma'siyati ba'd ra'iyatihi ilman kana qad alimahu allamahu iyyah, wa huwa ma'rifatu waqti lailatul qadr allati hiya khairun min alf shahr, wa ayyu ilmin hadha alladhi adaa'athu dhunubu ala ahliha. Shaykhul Islam ya ce to gashi dai yanzu manzon Allah ne da kansa, Ubangijinsa ya mantar da shi wani ilimin da yake son ya karantar da wasu al'ummarsa, shine sanin daren Lailatul Qadari, wadda darajar ta tafi darajar dare 1000 wanda ba ita ba, tafi darajar wata 1000 kai wanda ba ita ba. Dare guda ne amma ya fi darajar wata 1000, ya fi shekara 83. Ya ce kai, amma kan wani irin ilimi ne mai albarka, zunubin waɗannan masu faɗa ya tozartar ma al'umma. Sannan sai bayani ya ce amma fa sahabbai ba wani cutuwa za su yi don an ɗauke ta ba, saboda duk suna iya raya dararen guda 10 wanda a cikinta ne, a cikinsu ne za a yi Lailatul Qadari. Ta amma mu na bayan su fa mun cutu ko ba mu cutu ba? A dalilin me? A dalilin mutane guda biyu sun yi faɗa. Wannan shi yasa malamai ke cewa kamar na faɗa, kamata kunu yuwalla alaikum. Bai inganta a matsayin hadisi ba. Malam Albani cikin Silsila Da'ifa mujalladi na 1 ya kawo shi, ya ce amma ƙa'ida ce wadda dokokin addini suna tabbatar da ita, tarihin duniya na tabbatar da ita. Duk lokacin da ka tarar da shugaba yana yadda ya ga dama, to kalli waɗanda yake yi ma shugabanci. Duk lokacin da al'umma suka tuba suka nemi gafara Ubangiji, sai ka kuma shugaban da Allah zai ba su shi kuma daban ne. Shi yasa Allah ta'ala da ya yi maganan yadda Fir'auna ya ci zarafin talakawansa ya ga dama, yadda ya ga dama, sai ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u innahum kanu qauman fasiqin. Sai Fir'auna ya raina hankalinsu, ya ce musu ni ne ubangijinku, bayan sun san akwai cikin su wanda sun san sadda ba a haife shi ba, kuma fa ata'u suka biye masa. Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqin, daman su fasikai ne, mutanen banza ne, ba su da amfani. Don haka yana daga cikin ƙa'idodi da tarihi ya tabbatar cewa zulmul ummal zulmatul a'mal, zaluncin shugabanni lalacin aikin talakawa ne. Duk lokacin da talakawa suke barna, to su kuma sai Allah ta'ala ba su shugabanni waɗanda ba su iyawa. Ko da shugaba na ƙwarai ne, Allah ta'ala zai iya batar da shi ga ijtihadi, ko ya ɓadda mai basira, ko ya toshe mai tunani, ya sa shi abin da ba shi ne zai zama maslaha gare ku ba, saboda ku ne masu laifi. Don haka shugaba ko da sahabin annabi ne, ƙurewar daraja kenan. To idan mutane ba su zama na kirki ba, idan mutane ba su tuba zuwa ga Allah ba, idan ba a daina sabon Allah ba, to fa sai Allah ya ɓaddan masa da basira. Yana son yi ba zai iya yi ba, yana son yi amma ba zai gane abin da ya kamata ba. Duk matakin da ya ɗauka sai zan ba shi ne daidai ba.
Sai Allah ya ɓadda masa da basira. Shine Allah ta'ala yake cewa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Haka muke ɗaukar wasu azzalumai mu bugi wasu azzalumai da su, mu ɗora su akan wasu azzalumai saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Qatada As-Sadusi, ɗaya daga cikin manyan malamai magabata, yana cewa qalat banu Isra'il ilahana anta fi as-sama'i wa nahnu fil ard fa kayfa na'rifu ridaka min sakhatik. Banu Isra'il an yi su al'ummomi ne masu yawa, su ne a cikin su aka yi Annabi Musa, a cikin su aka yi Annabi Isa, a cikin su aka yi Annabi Salih, a cikin su an yi annabawa da yawa a cikin su. Sai suka ce ya Ubangiji mu, anta fi sama'i wa nahnu fil ard, kai kana sama mu muna ƙasa, fa kaifa na'rifu ridaka min sakhatik, ya za mu gane yardarka da fushinka? In ka yarda da mu ya za mu gane tunda ba mu ganin ka, in baka yarda da mu ba ya za mu gane? Fa auha Allah ta'ala ila ba'd anbiya'ihim, sai Allah ya yi wahayi ga wani daga cikin annabawansa ya ce a faɗa musu, idza sta'amaltu alaikum khiyarakum faqad raditu ankum, idan na ɗora muku shugabannin da suka fi ku zaɓaɓɓu na gargaru daga cikinku, to na yarda da ku kenan. Wa idza sta'amaltu alaikum shirarakum faqad sakhittu alaikum, idan na ɗora muku shugabanni wanda su ne mafi sharrin ku, akwai na kirki masu yawa a cikin ku, amma sai zan shugaban ku ɗan giya ne, shugaban ku dolo ne, wawa ne, jansa ake kamar raƙumi, ko shugaban ku mugu ne, maƙetaci ne, alhali akwai salihai a cikin ku, to wannan ya nuna na ya fushi da ku, in ji Allah. Saboda ka ya ku al'umma musulmi, zunubin mu ya ja mana, mu yi ƙoƙari mu shirya da Allah, mu yi ƙoƙari mu yi tuba, mu gyara ɗabi'unmu, mu yi ƙoƙari mu bi Allah da bin dokokinsa, mu tsaye da sallah, mu kyautata ta, mu kula da tarbiyyar iyalanmu da ta 'ya'yanmu, kada mu yi zalunci. Idan muka yi zalunci Allah zai ba mu shugabanni azzalumai. Kada mu yi ƙarya, idan muka yi ƙarya Allah zai ba mu shugabanni maƙaryata. Kada mu yi yaudara, idan muka yaudara Allah ta'ala zai ba mu shugabannin da za su yaudare mu. Shine Allah ta'ala yake cewa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وإذا أردنا أن نهلك قرية، idan muna son mu halaka wata alƙarya saboda ta gama yin taɓargaza, ta yi laifin da ya kamata a halaka ta, amarna mutrafiha fa fasaqu fiha, to sai mu ɗora a wata ƙira amarna, a ɗaya ƙira a duk mutawatirai ne amarna, sai mu sanya mutrafiha masu arziki masu mulki, fa fasaqu sai su yi ta fasikanci a cikinta, fa haqqa alaiha alqaul, shikenan sai maganar Allah ta tabbata akan su, fa dammarnaha tadmira, sai mu wargaza wannan ƙasa wargazawa. Shi yasa duk ƙasar da kaga ta buge ga zalunci, ka sa mata ido, ka bata lokaci. Kamar an yanka rago ne, ko ya tashi ya zura da gudu, kai shirunka zai kai ga faɗuwa, in dai an riga an yanke makoshi. Don haka duk waɗanda Allah ta'ala ya halaka ya faɗi dalilin halaka su, kamar ya ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Ga alƙaryu nan da yawa, alƙaryan Sadum, alƙaryan Samudawa, alƙaryu daban-daban. Allah ya ce duk mun halaka su lamma zalamu, saboda sun yi zalunci, da suka yi zalunci sai muka halaka su. To kuma galibi akan fara halaka al'umma ne daga lalacin shugabanninta. Shi yasa Hajjaju, wanda sananne ne, in ana maganar sarki azzalumi shi ake fara kawowa. Duk da yake a lokacinsa babu bindiga wanda za a kashe mutum 30 lokaci guda mai albaru sai a yi ta saki, babu bam wanda ake jefa mutane da yawa su mutu kai, amma da kaifin takobi ba sai ya kawo daga yana hudubar juma'a yake saukowa ya bille kan wani ya koma hawa sama. Kawai me kai masa ya ce hararar sa kai. Ya sa mutane Iraki sun yi ladabu wanda da ba su da ladabi, ba su da da'a. To wani ya tambaye shi ya ce kai ka zauna ka yi zamanin sai Sarki Umar, ka ga yadda yake mutum mai adalci, Mutum mai gaskiya, don me ba za ka yi mana irin yadda Umar yake yi ba? Sai ya ce mashi tabazaru a ta'ammaru alaikum. Wani yare ne mai kyau ya amfani da shi na Larabci. Tabazaru ai kunu ka Abi Zar, kunu Aba Zarrin a ta'ammaru alaikum akullakum mithla Umar. Ku zanna kirki irin Abu Zar al-Ghifari, masu gudun duniya, masu tsantseni, masu gudun haram. Abu Zar, abin da ya sa ake kiransa Abu Zar saboda ma'auni ne. Amma zar kwara in ya ɗebo ya cika mudu, ya ƙara ɗiba, ya zuba, ya zuba, har sai ya rinka ɗaukar kwara guda guda yana ɗorawa saboda kar ya zalunci mai siye. To kai ɗan kasuwa kullum kana cikin zalunci kuma kana so a baka irin Umar. Ya ce ku zama irin Abu Zar, masu tsantseni, masu gudun duniya, masu gaskiya. Wani abin mamaki shine in muka diba fa duk za mu ga cewa mu ya mu talakawa muke cutar kanmu. Yanzu manya-manyan kamfanin kayayyakin masarufi a Najeriya kamar kamfanin Dangote sun faɗi tun shigowar shekarar 2016 ba su taɓa ƙara farashin komai ba. Amma yau garin kowa shinkafa ta ƙara, madara ta ƙara, taliya ta ƙara, indomi ya ƙara, magi ya ƙara, gishiri ya ƙara, komai ya ƙara kuɗi. Saboda me? Tsakanin mu ya mu muke cutar kanmu. 'Yan kasuwar biredi sun taru sun ce dole za mu ƙara kuɗi, masu sai da fiya wata ma sun taru sun ce za mu ƙara kuɗi. Daga nan komi ya ƙaru. Abinka da kake so ka saida ka sai da shi babu albarka, don kai ma wanda zaka je ka sayo babu albarka, sai zan ƙasar kullum baya take yi. Saboda me? Saboda mu ba mu yi niyyar maslaha da gyara ga 'yan uwanmu ba. Ɗan kasuwa yana tauye haƙƙin yaransa, ɗan kasuwa yana algussu, mai saye yana ƙarya. Wani ya zo siyan abu gurin ka zai rantse maka da Allah an saida mashi wuri kaza akan kaza, wai yana ganin ya yaudare ka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Mai saida mai saidawa suna da zaɓi, in ba su rabu ba ko su kulla ciniki ko su warware ba damuwa. Sai Annabi ce fa in sadaqa wa bayyana, in suka yi gaskiya suka yi bayani ba ɓoyo ba ƙarya ka ciniki, burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sa albarka ga cinikin nasu. Wa in kazaba wa katama, in ƙarya ta shiga, yaudara ta shiga, aka ɓoye aibi, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a shafe albarkar cinikin nasu, sai zan ana yi ba amfani, ko kuma sai an tara gobara ta cinye. Akwai wata magana da mujaddidi, ƙanin mujaddidi Abdullahi Dan Fodiyo, ƙanin Shehu Dan Fodiyo yake yawan kawowa, ce yuhdathu lin-nasi aqdiyatun ala nahwi ma ahdathu min al-fujur ko bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Da ke wannan magana ce Fathul Bari ga Imam Malik, cewa Imam Malik ne ya faɗe ta a cikin Al-Bahrul Muhit na Zarkashi mujalladi na 1, shi kuma ya nuna wannan magana ta sarkin musulmi Umar dan Abdulaziz ce. Me magana take nufi? Cewa mutane suna gamuwa da wasu nau'i nau'i na hukunce-hukunce gwargwadon irin musiba da fajirci da zunubin da suke yi. Don haka kana iya samun shugaba na ƙwarai, amma idan baka zama na ƙwarai ba, shi ba zai iya aikin ƙwarai ba, saboda zunubin ka ba zai bar shi ba, kuma rahamar Allah ba za ta sauka gare ka ba. Kuma mulki na Allah ne, hannun Ubangiji yake. Duk da kaga mai mulki yana yi, to haka Allah ta'ala ya hukunta ma masu mulki su yi. Shine ma'anar inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza ma mutane wahala zuwa ni'ima har sai idan sun canza daga sabo zuwa tuba. Kira na musamman zuwa ga al'ummar Najeriya a wannan yanayi da muke cikinsa yanzu na tsadar kayayyaki da ƙarancin kuɗi da rashin ayyukan yi da lalacewar wutar lantarki da rashin ruwa da gobara da take ta kama kasuwanni, wallahi mu tuba zuwa ga Allah. Kar mu zargi shugabanni. Shugabanni ko sun iyakar ƙoƙarin su, Allah ba zai ba su nasara ba sai idan ya karɓi tuban da muke yi. Canjin da aka samu a Najeriya canji ne da ya zo bayan tuba. Al'umma duk ta tashi tsaye, an yi addu'a, an yi tawayyo Allah, an ga bone, an ga bala'i. Yau bom, gobe fitina, jibi Bindiga, an ƙona wannan gari, an tada wannan gari, road block ko ina ta tare hanya. Ba ka kwanci cikin natsuwa, ba ka tashi cikin kwanciyar hankali. Sai muka tashi muka yi roƙo Allah, sai Allah ya kawo canji. To waɗannan da Allah ya canza ya ɗora su akan mu, wallahi sai mun yi haƙuri da su, wallahi sai mun masu addu'a, sannan wallahi sai mun gyara halin mu, sannan za su iya mana abin da muke so. Buhari ko mala'ika ne, idan zai mulke mu muna masu saɓon Allah, sai Allah ya batan mai da basirar da zai yi abin da zai kawo mana matsala. Don haka nasarar mulkin Buhari da gwamnoninmu da ministocinmu da sanatocinmu, 'yan majalisarmu da dukkan 'yan siyasanmu, nasararsu ita ce mu zan muna masu tuba zuwa ga Allah. Sai Allah ya rahama gare mu, ya sa su yi daidai. Wanda ma ba na kware ba cikin su, sai Allah ya datar da shi, ya koyi da na kware, ya yi abin da ya dace. So saƙona ga al'umma gaba ɗaya, mu koma ga Allah. Allah ta'ala na ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku mu'mine gaba ɗaya, ku dawo ku tuba zuwa ga Allah. Kowa ya duba laifin da ke tsakaninsa da Allah, ya duba laifin da yake na zunubi, ya duba ibadar da yake kasa a cikinta, ya duba hulɗarsa da mu'amalarsa da iyayensa, ya duba hulɗarsa da 'ya'yansa, ya duba zamantakewarsa da iyalinsa, ya duba zamantakewarsa da maƙotansa da abokan aikinsa da sauran jama'a gaba ɗaya. Allah nake roƙo ya mana tuba, ya samu cika da imani, ya samu gama lafiya, ya rufe asirinmu, ya samu cika da kalmar shahada. Allah ya saukar da aminci da albarka ga ƙasashenmu. Allah ya saukar da aminci da albarka ga iyalanmu da 'ya'yanmu. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.